Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kan shirin zai dora kuma daga inda ya tsaya. To Abdul Fata, barkamu da dawowa.
To wannan haka ke, masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Inda yanzu kan muna tare da wato babban bakonmu wanda yake ba bako ba ne dukkanin shirye-shiryen, wato Dr. Abubakar Alkali, wanda yake malami ne a jami'a kuma mai fashin baki da sharhi akan al'amarin yau da kullum. Dakta, barka da shigowa.
Barka da zuwa.
To alhamdulillah, to sannu kai ne zamu ce sanda ƙoƙari, mun je mun ɗauko ka da sanyin safiya.
Gaskiya.
To alhamdulillah, bari mu kalli wasu manya-manyan labarai kamar ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Wanda na farko bari mu kalli ƙarin kuɗin makarantar nan da aka yi wato ma ɗalibai, wanda kusan za a iya cewa da suna biyan, musamman waɗanda na sani masu misalin da suke koyon dabarun aikin jarida, na san ba su ce suna biyan naira 30,000, 35 zuwa 37 ba, amma yau aka waye gari cewar za su koma su biya naira 100,000 makamancin haka. Idan ka kalli, shin wannan ƙarin kuɗin makaranta yana da alaƙa da batun nan da shugaban ƙasa wato ya sanya dokar nan ta bawa dama za a bawa ɗalibai wato a rance na yin karatu domin ƙarfafa, sannan kuma menene ma makomar ilimin gabaki ɗaya idan aka ɗauki wannan abubuwa guda biyu aka sa su a ma'auni?
To alhamdulillah, masu kallon mu, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya wannan a ƙarin da jami'o'i suke so su yi, ko kuma wasu ma sun Sun yi, to gaskiya a kusan za a ce ya saba wa doka.
Sun yi.
Kuma gaskiya bai dace ba. Idan ka duba tun lokacin da aka yi wannan yajin aiki na baya-bayan nan, tun a lokacin su ASUU gaskiya sun yi korafin cewa suna so su ƙara su ƙara kuɗin makaranta.
kuɗin
To kuma wannan kuɗin makarantar da suke so su ƙara, sun ɗan kwanta da cewa ai za a yi amfani da shi ne wajen ƙara misali gyara azuzuwan makaranta da sauransu.
azuzuwa da
To gaskiya ya kamata gwamnati tsaya ta duba wannan magana. Ni ina ganin abin da ya kamata shine gwamnati ainihin ta sa ban, wato ta sa takunkumi a kan ƙara kuɗin Makaranta.
makaranta.
Saboda wannan idan ka duba lokacin kaga sun ce za su ƙara kuɗin makaranta lokacin da aka yi yajin aiki na baya-bayan nan, suka ce ai gwamnati ba za ta iya funding ba misali, ka gani. To yanzu wato kamar kana neman kai wani abu ne, kana neman dalili, sai suka samu wannan dalilin na ai an baiwa ko kuma za a baiwa ɗalibai rance, student loan kenan. To wannan rancen da za a baiwa ɗalibai ba da alaƙa da ƙarin kuɗin makaranta. Wannan ba wai an baiwa ɗalibai rance ne a'a misali ku biya kuɗin makaranta ba, ko kuma a'a a jami'a ke ƙara kuɗin makaranta saboda mun ba su kuɗi. A'a, wannan rancen a yanayin yau da kullum ne, wato maintenance kenan. Kaga abin da ya zo wajen kamar kuɗin ɗaki haka misali, kuɗin ɗan sufuri zuwa da dawowa, je ka dawo, shine a ɗan kuɗin pocket ne haka, kuɗin aljihu ne aka ba su. Ka gani? To kaga wato bai kamata university ko college of education ko wata polytechnic ta duba a ai an baiwa dan makaranta rance, saboda haka wannan rancen mu ma ka ba mu namu. To kaga akwai, in ka duba akwai wato a sassa daban-daban da gwamnati take baiwa ainihin jami'o'i kuɗi na duk waɗannan abubuwan, saboda abin jami'a ta ce a ai an ƙara za a karɓi kuɗin makaranta ne saboda a gyara, a yi gine-gine da sauransu, waɗannan abubuwan.
Ɗakin gwaje-gwaje.
To amma idan ka duba ai akwai TETFund wanda gwamnati tana baiwa jami'o'i maƙudan kuɗi. Jami'a ita za ta aika ma TETFund ta ce ga wannan project abin da muke so mu yi. TETFund kuma ta Ta bayar har College of Education. Akwai university da ake ba wajen 500 million, 1 billion kawai na wannan aikin, ka gani? Sannan kuma akwai ainihin allocation daban. To in misali university ta ce a'a, za ta karɓi kuɗin makaranta, to allocation da ake ba ta fa, ga allocation, ga TETFund, ga wasu ma kuɗaɗe da suke karɓa daga gwamnati. To waɗannan kuɗin mai jami'a za ta yi da su kenan? Kuma ta karɓi, ta tatsi ainihin ɗan makaranta, ta ce a ɗan abin da aka baka na sanyawa a jihu yau da kullum, shi ma ka ba mu. To TETFund, ina makomar TETFund? Ina makomar allocation da ake ba university? So ni ina ganin abun da ainihin suke so su yi shine, wato ta wannan kuɗin, gaskiya ma ta bayan fage ainihin malaman makaranta suna so su ƙara wa kansu albashi ne.
To fa.
To, sabo.
Eh, ni abin da ke gani kenan gaskiya.
Na'am.
Don ga duba me za a yi da wannan kuɗin, sai a karɓe su, sai ka zo ka ma tambayi me aka yi da su, ba a sani ba.
Ba a yi wani bayani ba.
Babu bayani. So ta bayan fage ne ainihin jami'o'i suke so su ƙarawa kansu albashi.
Albashi.
Tunda kamar gwamnati ta gaza ƙara musu kenan ko ya?
Shi ne kwa, tunda sun ce a ƙara musu ba, an kuma zo wajen abin da wajen yajin aiki.
To amma kamar ko da a tafiyar da suke yajin aikin da sauransu, su suna nuna ba ɓangaren albashin ne ya dame su ba. Su ɓangaren hanyoyin da za a bi kawai a kyautata wa ɗalibai ne matsalar su.
Wannan Hajiya Fatima, kin san mun yi ta wannan, mun yi ta wannan kowa ya san kawai ya wannan karin magana na
Ba ɗaya ba biyu ba.
Faɗan kai ake yi wa.
Hausa.
Ana fakewa da guzuma a harbi karsana.
Ana harbar karsana ne.
Harbi sana shine kawai.
Na'am.
Kowa ya san, because kin ga kamar da muka magana, ina ganin tun ma shekarun da ta wuce.
Lalle.
Yanzu in kika tambaye su, lokacin ma da aka zo meeting, ASUU ta zo da ainihin kundin albashi, amma babu kundin misali ya za a gyara university.
Gyaran ajujuwa, libraries da dai sauransu.
Babu, babu shi. Babu shi. Amma an zo da kundi, professor ka bashi kaza, kullum abin da suke faɗa kenan. Amma aka zo magana sai a ce a yi mu ba albashi ba ne.
Na'am, to amma Dakta, mu ƙara kallon shi wannan ƙarin kuɗin makaranta. Hakan ya kake ganin zai iya jawo koma bayan samun ilimi da gwamnatin da ta ce za ta yi wannan, musamman ma 'ya'yan talakawa waɗanda kana.
Wannan haka ne gaskiya, wannan haka ne, because abin da ke faruwa shine ana so kawai wato dan talaka ba zai je makaranta ba kawai kawai, because ka san kuma matsala ɗin wannan abun, idan ka yi wannan za a gangaro wajen secondary school.
Makaranta ba. Subhanallah. Ƙwarai.
Ƙwarai, na gwamnati su ma su ce a mu ma tun da university suna karɓa, mu ma a ba mu.
A zo primary.
A zo primary, zai gangaro ne. So ƙarshen ta ɗan talaka
Dama ga tarin population da ake da shi na mutanen ma da ba sa zuwa makarantar, ƙananan yara da suke gararan ba.
na mutane, out of school children sun
Na'am.
Ya ƙaru kuma.
kai wajen miliyan 20 zuwa 30 yanzu.
Har yanzu ma sun je billions ko trillions.
Sun je ƙwarai da gaske. Kin gani?
To, abin.
So kin ga ƙarshen ta za a zo kawai mutane su daina. Shi yasa na ce abin da ya kamata shine gwamnati ta ja layi kawai. Ta ce a'a, babu wata makaranta da take da hurumin ta karɓi kuɗin makaranta na ƙari daga ɗan makaranta.
Wajen ɗalibai.
Eh mana.
To amma kamar wanda kake gani a gwamnatin za su iya wannan tsawatarwar, ba ka ganin su abin ba zai dame su ba? Wai abu ne wanda za su ce ko a jikina wai an tsakuri kaura ake cewa.
To ko a jikinsu kuma, ko a jikinsu, amma gobe in Allah nuna muna, idan 'yan Najeriya suka kasa zuwa makaranta, za a ce a ai a lokacinsu ne wannan abun ya faru.
Eh, amma 'ya'yansu sun je. Kuma 'ya'yansu za su dace su yi ta mulkan mu shikenan.
'Ya'yansu sun je, ƙwarai da gaske, 'ya'yansu sun je. Sannan kuma idan aka zo ana ta wannan babu ilmin, yara ba sa zuwa makaranta, to harkar rashin tsaro za ta
Zai ƙara ƙarfi sosai.
kin ga kayi katon gidan, kayan menene, amma ba za ka yi bacci a ciki ba.
Kuma a hana ka zaman lafiya sosai.
To shine ai saboda idan ka duba yau akwai abun nan, wani bidiyo da ake sharing, yara ne kawai a kan hanya a Kano,
Na'am.
Ƙwarai.
kawai na wajen suke kwana yara. To ka duba wa'annan sun tashi a wannan abun nan a wannan yanayin, ka gani? So rashin ilimi yana da, ba wai kawai rashin ilimi ba ne, a'a, yana da wasu branch branch. Akwai rashin tsaro, akwai a rashin zaman lafiya, yara A gani, za su tashi da wannan mentality din kawai na ba su da wani
Komai ma za su yi ta'addanci komai.
Ta'addanci, ba su da wani tunani na gyaran al'umma. A gani, so idan ma 'ya'yansu sun je, tunda kowa ya sani da yawancin su 'ya'yansu a yi a ƙasashen waje suke makaranta.
To amma me kake ganin zai wannan ƙarin kuɗin, me kake ganin zai haifar a ƙasar nan?
Ai abin da zai haifar gaskiya, zai haifar da taɓarɓarewar ilimi. Gaskiya na gaya ma, yanzu nan ma maganin da ake, akwai waɗanda ba sa kai yaransu makaranta firamare saboda ba su da kuɗin tara tara ɗin da ake faɗa.
Saboda Na kuɗin break.
Kuɗin break da za su ba su, ba su da shi. Wannan ni ina ganin ko shekara ɗaya ne ko biyu da ni na ji ma wani labari kawai akan uniform.
Kwarai, yara da yawa sun zauna a gida.
Baba ya ce shi shi gaskiya ba da uniform ɗin da zai ba shi, shine kawai ya ce kawai haƙura.
Ya haƙura da zuwa makaranta.
Ka gani, to ka dubi irin wannan, an ce kuma ga abin da zaka biya. Wani abun zai gangaro ne, kamar na ce zai gangaro daga university ya zo secondary school, ya zo a abun nan.
Firamare.
So sai a zo kama sai a ce ok, kamar abun da bature yake faɗa, a yi commercializing gabaki ɗaya na harkar ilimi. Tunda ka ga yanzu private universities, jami'o'i masu zaman kansu, kaga sai kana da miliyoyi zaka
Subhanallah.
Kwarai.
Sai kana da hali.
sai kana da hali. To shi ma abin da suke nema kenan, saboda ka san akwai wani abu, waton ƙasar nan akwai taɓarɓarewar shugabanci gaskiya. In ka duba tarihi, tun dai a lokacin da su wa'annan manyan namu Sardauna suka yi nasu, daga baya abin da ya gaskiya taɓarɓare. Me yasa nace haka? Kaga wato akwai wani abu da ake yi da idan aka zo ga kamar wata ma'aikata ko ta hukuma ta gwamnati wanda mutane suke dan samun dan tallafi haka, kamar ilimi ɗin nan, jami'a. To abin da ke faruwa shine sai da 'yan kasuwa da su ainihin wanda aka baiwa amanar wannan sai su haɗa kai, sai su ruguzar da wannan. Sai ɗan kasuwa sai ya je sai ya yi sai ya siya, sai ya nashi wanda zai riƙa tatsan talaka.
Subhanallah. Sai ya siya.
Idan ka duba yanzu, kaga lokacin Nigeria Airways, a gani, aka rusar da ita, aka zo
Kama 'yan kasuwa suka karɓi ragama.
'yan kasuwa suka kawo jiragen su. In ka duba NPA, abunan shipping lines na lokacin, akwai Najeriya tana jiragen ruwa
Na'am.
Mm.
sosai, shipping na jiragen ruwa da ake sufuri, aka shigo da kaya, aka rusar da su.
Yes. Shigo da kaya.
Ka gani, NEPA ai kusan rusar da ita aka yi. Aka zo aka ce a 'yan kasuwa ku je ku yi kamfanoni wanda za ku riƙa tatsan talaka.
Rarraba wuta.
Nitel, ainihin duk mun yi amfani da Nitel ko a lokacin, ka gani, amma Nitel ina take yanzu?
Ƙwarai. Ta mutu
An ruguzar da ita, aka kawo su MTN, su menene, wane ne. So yanzu ka duba kuma wajen refinery, ai gwamnati tana da matatun mai.
Matatun mai.
Kwarai.
Kaduna, Port Harcourt akwai biyu, da Warri, guda huɗu ne. Ina suke yanzu? Lita ɗaya ba sa tata. Amma me ya faru? Sai gwamnati sai ta je ta waton ta ƙarfafa wani ɗan kasuwa,
Ta bashi bashi.
ta bashi bashi, ta komai, ya zo ya yi nashi.
Wanda kuma da waɗannan bashin za ta iya gyara ko da guda ɗaya ne ko
Za a yi sabo. Ai abun nan, abun da aka kashe a wannan biliyan dala biliyan 20 ne. To wannan dala biliyan 20 zai ainihin zai gyara duka ƙwarai da gaske.
waɗannan matatun.
Kuma in ka duba, ai baka taɓa jin wani shugaba ya je matatar Kaduna ya dubi me ake ciki ba.
Ya duba
Baka taɓa jin ya je matatar Port Harcourt ba ya duba me ake ciki, me ya faru, menene, me yasa ba a yi wannan ba.
matsala.
Mm.
Amma wannan matatar ta wannan ɗan kasuwa, ba wai muna ganin laifinsa ba ne, saboda ya ma yi ƙoƙari. Ɗan kasuwa ne ma suke abun nan, ya ƙoƙari. Amma sai ka duba manyan manyan ma'aikatan gwamnati zuwa suke wurin suna ta me ake ciki, a yi sauri a gama. Lokacin da za a yi launching abun, akwai wani kusa a ƙasar nan da bai je wajen ba?
Mm. Babu, har na ƙasashen maƙwabtaka aka duba.
Ka taɓa ganin shi a Port Harcourt?
Ka taɓa aja ba kin taɓa ganin su a Kaduna?
Ina.
So akwai rashin wato wannan gibi na kishi.
Kishi.
Kishin nan shine fa shine gina America, shine gina Egypt, shine kishin nan wanda wannan kishi na ƙasa ba shi. Kuma idan ka duba, ba wai ina kamar zargi ba ne, amma in ka duba su waɗannan shugabannin, waɗannan ma'aikatan gwamnati manyan, in ka duba suna da shares.
A ciki.
Suna da hannun jari.
Suna da hannun jari a ciki. Kuma a bincika. Ga gani? To amma shi ne ake so a wa ilmi.
Na'am. Dakta, duk da ka shigo da wasu maganganu guda biyu, ka yi batun maganan yadda aka sayar da hannun jarin, aka sayarwa 'yan kasuwa wutar lantarki, ga kuma ɓangaren wutar man fetur, ga ɓangaren man fetur.
Yanzu sai na ilmi shi ya rage.
Na ilimi. To yanzu idan ka kalli cire tallafi na mai ɗin nan da kuma cire tallafi na wutar lantarki, waɗannan ababe, shin shi talaka kam zuwa yanzu menene, wani abu ne guda ɗaya da ya rage wa talaka a ƙasar nan wanda yake moransa, wanda ya san cewar lallai demokuraɗiyya ake a ƙasar nan?
A gaba ne. A'a, kawai abin da ya rage mun shine ko da yaushe cikin matsanancin hali yake.
Rayuwa.
Eh, kawai shine a waye gari an cire wannan. Kaga yanzu Yanzu ka kamar wannan na cire tallafin nan misali.
Kullum sai cire-cire ake.
To an zo an cire, komai ya linka. To yanzu su can ba su ne za su riƙa karɓan Eh, sannan idan ka duba ma in ɗan jawo ka wajen tallafin nan, yanzu an ce a 530 da wani abu.
Za su mora.
Aka ce da 40 abin da aka ce abin da ya sa shine saboda ana shigowa da shi.
540 a hukumance.
So kin ga in zaki shigo da abu ai zaki bibbiya shipping menene menene.
Sosai. Zai
Haraji.
To amma yanzu na tabbata ma idan wannan matatan mai da muke magana a kai ta shi ɗan kasuwa, idan aka fara ba za a rage ba.
Hakan za a ci gaba.
Haka za a ci gaba ko a ƙara ma. Kuma a nan ne fa shi ba shigowa da shi ake ba fa. Kuma haka za kuma gwamnati za ta tsaya ta ce eh, gaskiya ne yayi haka. Ka gani? Yayi haka. Ka gani? Saboda haka wato abin da ke faruwa shine talaka gaskiya na cikin mawuyacin hali. Kuma wato gaskiya gwamnati ya kamata a tashi tsaye a duba wannan magana ta ilmi. Za a ƙara kuɗin wuta? Ko da yaushe ma kawai ƙari ake. Sannan tallafin nan idan aka cire yanzu, wannan tallafin mai ɗin da aka cire, to a ya kamata a ce a gaya wa talaka a ce to kai ga abin da aka yi da wannan kuɗin. Na tabbata ma tallafin mai kawai gwamnati ta hasaran triliyan 40 tsakanin 2017 zuwa yanzu. Triliyan 40.
Triliyan 40.
Eh, because abin da ke faruwa shine lokacin sai su amfani da ɗayan mai su ba da mun magana na ana yi. Su eh, a tace su bayar ɗayan mai ɗin su ce ku ba mu tataccen mai.
A tace shi a
A su yi kamar musaya. Sannan kuma su karɓi triliyan 6 kowace shekara. Ka duba 2017 zuwa yanzu, triliyan 6 kowace shekara. Sannan ga wasu ƙari demurrage mene da su ƙara a sama. So a kaga wato wannan ƙarin ya kamata a ce gwamnati ta ce to yanzu kin ga Hajiya Fatima, mun cire tallafi kuma triliyan 6 ne ko? To triliyan 6 ɗin nan ga abin da muka yi da shi.
Gaskiya ne.
Misali sai a ce triliyan 6 a'a ai an zo kowace local government an yi asibiti, shi muka yi da shi. Kaga mutane sun gani. Ko kuma kowace local government mun yi wata masana'anta ta koyawa matasa aikin hannu. Kowace shi muka yi da wannan kuɗin. To amma kawai za a sa su ne su shige cikin aljihun gwamnati kawai.
Sai a ɗora.
Shi yasa wasu suke cewa ƙarshen ta ma za su koma ma inda suka fito su kuɗin.
Lallai dai kam.
Lallai dai.
Ka gani? So kusan gaskiya babu wani abu da ainihin talaka yake wato yake samu ta wajen gwamnati yanzu in ba wannan ƙare-ƙaren ba. Sannan saman ɗori ma ga rashin tsaro.
Da ya addabi al'umma.
Wato talaka ba zai gona ba zai iya zuwa ba yanzu. Gona a wuraren da ba sa zuwa gona, sannan a wuraren da 'yan ta'adda ainihin Haraji suke aza musu. Ku biya wannan haraji kafin ku je gona, kafin ku ainihin fitar da amfanin gonanku ku biya wannan, kai kafin ma ku fara noman ku biya wannan haraji.
Subhanallah. Subhanallah.
Sannan kuma ya zo an zo a kuɗin da yake shiga mota daga nan zuwa nan ya kai ɗan tumatir zuwa kasuwa, shi ma ya linka. Sannan ya je can shi ba in ya linka za a ce a kai ai shi wannan abun nan kayansa suna kaya sun yi tsada.
Tsada.
So kusan babu wani abu. Wato babban ainihin aikin gwamnati kamar yadda tsarin kundin tsarin mulki ya tanada shi ne a wato kashi na 14 sakin layi na ba 2 ba sakin layi na ba na biyu, wato shine ainihin tabbatar da tsaro. Kuma duk waɗannan abubuwan rashin wato matsalar ilimi, matsalar yara ba sa zuwa makaranta, duk shine yake kawo wannan rashin tsaron. Duk shine yake ƙara wato ƙara abin nan. So gaskiya kamata gwamnati a ɗauki matakai kafin wannan harkar ilimi ɗin nan kwata-kwata ta koma hannun 'yan kasuwa. Kwata-kwata abin da ake nema aiki ne. Tunda kaga su malaman ai su suke wannan jami'o'in ko?
No.
To kuma su yawancinsu za ka ga ai suna karantarwa a jami'o'i masu zaman kansu.
Suma.
Yes. Suna karantarwa a sabbatical, abin da ake kira sabbatical kenan.
Na'am. Na'am.
So kaga idan ka bar su, abin da ya faru da Natal shi zai faru da harkar ilimi gaskiya. Kusan ma yanzu jami'o'in wasu kawai ana da yi ne kawai, kowa ya sani. Ba wani ainihin ƙarfin gwiwa, ba wani ilimi ingantacce da ake samu. Kawai ana yi ne yawanci ma certificate, ana cewa kawai certificate ake abun nan
A ce dai an yi kawai.
Subhana.
an yi ya fi ba a yi ba.
Je ka na yi ka kawai.
Saboda haka gaskiya gwamnati kawai ni dai ina nanatawa a sa layi. Babu wata jami'a da take da hurumin ta ƙara. Because jami'o'in nan ba autonomous ba ne. Ai idan misali kina autonomy, kina autonomous misali, wato kamfanin ki mai zaman kanshi ne misali ko?
Haka.
To wannan zaki iya cewa ga ni ga abun nan. Amma jami'o'in nan ba zaman kansu suke ba. Jami'o'in na gwamnati ne. Kuma gwamnati ita take biyan albashin ma'aikatan, ita take ba da TETFund, ita jami'o'i ƙarƙashin gwamnati suke fa. Kuma malaman jami'o'i ma'aikatan gwamnatin tarayya ne fa.
Na'am.
Amma kaga suna cewa a su ba abin nan ma'aikatan gwamnatin tarayya ne. Shi yasa duk wannan IPPIS ɗin nan da suka ce ba sa so, shi ai gwamnati ta sa shi ne akan kowane ma'aikacinta, gwamnatin tarayya. Ka gani? To amma su sun ce a su ba za buƙatar shi.
Ba sa buƙata.
Ka gani? To wanda yake da aiki, wanda ya ɗauke ka aiki, ya baka ƙa'ida, kuma ka ce to me in baka so ai sai ka sai ka sauka, ya nemi wanda zai
Ya baka aiki, ya baka ƙa'ida. Sai ka haƙura, sai ya je nemo wanda zai nemo.
Na kyauta. To bari mu koma ga masu kallo.
To Fatima, ina ganin mu je mu leƙa.
Haka ne, to masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ba ku dama inda za ku shigo cikin shirin ku ba da tako gudunmawar. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV Ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani a
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kan lokacin naku ne wanda za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmawar a ciki. To Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To na gaiki masu kallo, barkamu da dawowa ta cikin shirin. Don kuna bai da mutum fashin shirin, kun ji yadda muka karanto muku wasu kanun labarai, kana kuma bakon mu yi mana wato sharhi da fashin baki a kansu. A yanzu kam lokaci ya da za mu ba ku dama domin shiga cikin shirin ku bayyana na ko ra'ayoyin dangane da abin da labaran da muka karanta aka kuma yi fashin baki da shari'a kansu. To ga wannan ɗinmu na farko. Wa alaikum salam rahmatullah, barka da safiya. To barkan ka da almajiri da. To lafiya kalau, Suleiman Adebayo. To muna godiya. To muna godiya, barka da shigowa.
Don gaskiya a harkar ilimin nan, wato 'yan siyasa ba sa da niyyar tabbatar da cewa wato talaka ya amfana da dukkanin abin da ya kamata a ce ya amfana da shi a jagorancin.
Na'am.
Saboda in ka diba haka ilimin nan, wannan hanyoyi da shi wato dan wannan dan taliki, wato shugaban kasa wani abu Tinubu zo da su ba. Gaskiya ba zai haifar da ilimin ƙasar na ido ba, musamman 'ya'yan talakawa. Su masu kuɗi don wani da za a sa ilimi a cikin ƙasar nan sun ci ƙarshen sa. Don haka ne duk wani abu da za a yi a ƙasar nan wanda za a kawo ma ilimi cikas, to talakawa ne zai gane lalle bai da wayo, don bai da yadda zai dama ga 'yan makarantar na gwamnati ya dogara yana ɗan jin sauƙi. To an zo da abubuwan da duk za su cire wannan sauƙi a dawo da cewa lalle shi ma su ya zama mai kuɗi ko da ƙarfi ko ba ƙarfi. To ka ga wannan al'amari a zahirin gaskiya ba zuwa talaka daɗi ba. Sannan abu ne wanda ya kamata a ce gwamnati ita ta ɗauki alƙawarin lalle za ta ilmantar da al'umma da tsare rayukansu. To kaga duk wannan abubuwa babu su yanzu a cikin ƙasar nan. Shi ne talaka kawai yana nan ne a matsayinsa na talaka, babu wanda zai taimaka masa, babu wanda zai tausaya masa. Ita gwamnati da ake ganin wannan yara ce a kanta, to komai ta yi hannuwanta ta wasar, ta ce talaka kamar irin ka fara koyon keken na a mata ya kamata. To kaga irin wannan al'amari gaskiya ba da amfani a cikin ƙasar nan. Talaka suna cikin wani hali, amma shugabanni suna kawai idanunsu akan halin da talaka yake cikin ƙasar nan. Da haka muna kira da gwamnati ji tsoron Allah. Talakan nan suna ɗaya daga cikin alƙawarin da suka ɗauka na kare su da kuma ilmantar da yaransu da kula da lafiyarsu. Wannan abu duk ya kasu ya daskara a cikin ƙasar nan, wannan wato bai kamata ba gaskiya, ba ma jin daɗin irin wannan. Kuma amma dai Allah subhanahu wa ta'ala da wannan shugabanni su fahimci cewa talakan yana da amfani a wajen. Wannan shi ne kiran mu, daga fatan za ku tashi lafiya daga Suleiman Ali Kwaro.
To muna godiya da wannan kira na Suleiman Adebayo. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai ɗora. Masu kallo, ku gafarce mu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai ɗora. Muka sai mu ce a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridunmu, inda muka je muka dan dubo wannan na'ura ta da fatan za a gafarce mu. An dukan ga wani kira a bisa lai. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum assalamu wa rahmatullah.
To Malam Abubakar, barka da shigowa.
Abdul Fatah tare da babban bako da Malama Fatima, ina muku barka da safiya.
To barkan ka dai.
Don dama wurin bin ya kamata a ce Fatima ta zuwa ƙarshe ne wurin faɗan magana, bai kamata ya sa ta ba ne sannan ya sa babban bako.
Na'am.
Saboda
Alhamdulillah, duk da na zo a latti, a gurguje na ji bayanin babban bako da ya yi na magana rashin kishi. To kamar bayanin da babban bako ya kawo, lalle maganar nan gaskiya ita ne, muna Allah na ba mu shugabanni waɗanda ba su da kishi. Saboda da akwai kishi, kamar kwatancin da ya kawo ma ai aikin ba zai yiwu ba, don an cire mana tallafin mai, a ce kamar kowace lokacin gama a je a yi. Akwai lokacin gama guda, misali a Niger ya sani guda nawa ke hannun 'yan ta'adda. Mu idan ta kama a haka, a yaya za a yi mu a ce a lokacin gama mu ga abin da aka yi mana? Kaga ba mu a cikin wannan tsari, tunda harka ta tafin zuciya an shirya da shi da gangan. Ina so ya kamata masu mulkin gana mu su bari kada maganar ɗan rufa ita yi tasiri akan mu talakawa. Saboda idan kullum muna mata fashin baki maganar ɗan rufa ina cewa babu da cijo arewa, muna wasu mu ɗauki magana ga ta yi tasiri akan mu. Saboda idan da akwai dattijo, ko da gwamnati kai ai ko da gwamnati ba haka take so ba, dattijawa ya isa su kashe muna wanda wutar da ke ruruwa ko da yaushe ana kasara al'umma, kuma a ce akwai dattijawa a arewa kenan. To wallahi su gada su bari mu raja ga maganar yau za mu ce babu dattijawa, amma ban mu ce ba, amma in dai aka ce kan haka, to muna gabgace babu dattijawa, don saboda rashin kishin nasu ya kai ga inda akwai kishi a ce a kama kashe al'ummar ka ba abin da ya dame ka. To yana muku fata alkhairi, wani Allah ta ku lafiya.
To muna godiya a Bakar ɗan Hausa. To a ga wannan kira ya samu matsala ta sadarwa. Masu kallon mu, ga dai lambar wayannan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shiga cikin shirin don bayyana naku ra'ayi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam SMD, barka da shigowa.
Allah Abdul Fatah Oyen Sheikh da kuma Malama Fatima, barkanmu da asuba. Dr. Alkali, Allah ya kara sutura, Allah kuma ya mai da kai gida lafiya.
Amin ya Allah.
Oyen Sheikh, ban sani ba yau shayin aka sha ko ga dagin?
A shayi na sha, saboda yanzu SMD ka da Fatima, saboda yanzu muna da rijiyar mai, shine yanzu kake ce shayi na ga dagi, ba damuwa, bara mu kai mai can jihar Kano ba.
To kai kuma, to ni kuma da nake da kamfanin man fa gaba ɗaya dan jiha ta.
To ai bata ta ce kuma ba a Lagos, ba a Kano take ba, a Lagos take.
Ce mu.
To amma dai ina fata baka ba wa dakta ga dagin ba, shayi ka bai.
To lalle ka.
To a gurguje dakta, Allah ya saka da alkhairi. A gaskiya dakta ya taba wani a guri da yake taba min zuciyata kullum, musamman maganar kishin ƙasa ɗin nan. Kuma kada mu yi tunanin cewar iya shugabanni su ne ya kamata su zama suna da kishin ƙasa. Domin shugabannin nan ba daga sama Allah yake jeho su ba, daga cikinmu suke fita. Kuma yanayin mu'amalar mu da su wasu lokuta ma ita take daɗa asasa musu gane cewar ai wa'annan ma ba su san daman su ba a hagun su, kawai bari mu je a yadda muke so, kawai haka za mu yi, kuma yadda muka dama haka za su sha. Domin haƙƙi ya ba mu dama tun daga matakin majalisar ƙaramar hukuma zuwa jiha zuwa tarayya mu dinga bibiya. Kai doka ma ta baka dama kai kanka ka proposing din bill ka tura majalisa ta hannun ɗan majalisar ka. A idan banda kungiyoyi ma.
Masu rajin kare demokradiyya ko kuma fafutukar kare hakkin ɗan adam, a ɗaiɗaikunmu, a unguwanninmu, a cikin ƙwararrunmu 'yan takarda, wa'inda mutane ne suka taɓa yunƙurin rubuta wata doka su bawa ɗan majalisar su wanda zai je gabatar da ita? To ina kishin ƙasa a nan? Wannan kaga ƙalubale ne a kawunan mu ƙwarai da gaske. Sannan na sha faɗa, duk ƙasashen duniyan nan da suka ci gaba a baya ba haka suke ba. Ta kusa kusa nan da nake yawan bamu misali da ita, Dubai. Ƙasashe kusan shida ne ko kuma nahiyoyi ko tsibirai guda shida ne zuwa bakwai suka haɗu suka miyar da Dubai. Yau Dubai ta zama idan ɗan kasuwa ne kai ko manufacturer ne kai, sai ka je Dubai. Idan yawon buɗe ido kake so, sai ka je Dubai. Idan harkar lafiya kake so, sai ka je Dubai. Duk wani abu da ka sani da ke da tasarrafi da abin da ake cewa wato globalization, sai ka nasabanta shi da Dubai. Ai ba ita ce kanta ba, tunani da kishi na al'umma su shi yasa aka yi yadda aka yi. A wannan gabar nake kira ga 'yan jarida, suna da gudunmawar da za su bayar. Idan aka koma baya, tarihi ya nuna shugaban ƙasar Amurka na uku, Thomas Jefferson, aka ba ya yi wani zaɓi a cikin magana da ya yi, shin zaɓin jarida ba tare da gwamnati ba ko kuma gwamnati ba tare da jarida ba? Sai ya ce press ɗin, ya zaɓi press ɗin. Wannan shi yake nuna ma muhimmancin jarida. To dole ne sai an fito an koka, musamman akan batun wannan ƙarin kuɗin makaranta, domin ƙididdiga ta nuna yara kimanin miliyan 20 da ɗoriya ne suke gararan ba sa zuwa makarantu a arewa, a ƙasar nan gaba ɗaya. A duniya, ƙididdigar shekara ta 2022 ta nuna kimanin yara miliyan 120 ne suke gararan ba sa zuwa makaranta, amma mafi yawa sun ta'allaka ne a Najeriya. To kaga idan aka zo aka ce kuɗi a makarantu sun yi yawa, to ina gaya ma, wanda yake da niyyar ya gama karatun ma zai haƙura da karatun, wanda kuma a ƙarshe za a shiga cikin wani yanayi. Wani kuma yanzu akan wannan kuɗin wallahi ya fara tunanin shan wani abu da zai saukar mishi da tunanin shi, wanda kuma wannan shine babban ƙalubale mafi tashin hankali da al'ummar mu za ta shiga ma damar mun bari kan matasa sun taɓarɓare akan wa'annan matsaloli. Don haka 'yan takarda, 'yan jarida, sai an yi da gaske, an sa mahukuntan mu a gaba, an sa wato gwamnati a gaba akan kada a yadda da wannan ƙarin. Yanzu ne ma ya kamata a ce 'yan kwadago ya kamata su yi yajin aiki akan wannan ƙarin da za a yi wa mutane na kuɗin makaranta. Ina tabbatar maka, wani idan tsarin nan ya tabbata, ƙarshen karate shi kenan har abada, wanda ba ma fata. Ina muku fatan alkhairi saboda mutane da yawa. Allah ya mayar da dakta gida lafiya. SMB daga jihar Lagos, na gode.
To Fatima, ina ganin saboda lokaci kuma za mu ba wa dakta dama ya yi tsokaci, ina ganin za mu ɗauki kira guda biyu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah. Mutanen Lagos, barka da shigowa.
Hassan, barka da safiya.
To Malam Kamisu, kwana da yawa.
Yawa Abdul Fatah, ni ma zan ɗauki ɓangaren ƙarin kuɗin karatun nan. To yanzu Abdul Fatah, abin da za mu duba, akwai fa abubuwa da yawa da yanzu suka koma sai masu hannu da shuni, sai ɗan wane da wane suke yi. To yanzu in aka ce, Abdul Fatah, karatun ma da talakawa suke ganin kamar ana damawa da su a ciki, shi ma zai koma sai ɗan wane da wane, ƙasar me ake tunani nan gaba?
To fa.
Wannan abu ne fa ba ƙaramin abu ba fa, wanda abu ne kuma da ya kamata a ce gaskiya an duba shi ba. Sannan shi wannan karatun shi ne abin da yake cire mutum jahilci, ya guji aikata ta'addanci, ya guji aikata duk wasu abubuwan da za su kawo ƙasa matsala.
Na'am.
To an zo an ƙaƙaba wani abin da ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin tunaninka ma. To kaga ta nan ma an hana ka samun wani abu mai muhimmanci a cikin ƙasa. Sannan kuma wai a haka kullum mafarki suke wai ƙasa ta ci gaba a haka. Abdul Fatah, gaskiya ba na tunanin wannan abun da suke faɗa gaskiya ne, abun bai kai har zuciyarsu ba, tunda har za su bari wannan ƙungiya ta ci gaba da ƙara kuɗin karatu yadda ta ga dama, kuma ta faɗi magana ta tabbatar. Muna fata gaskiya wannan abun ba zai tabbata ba.
To muna godiya, Malam Kamisu. To alhamdulillah, ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To a gurguje, da wa muke tare kuma daga ina, kuma kai ne kira na ƙarshe, tare da fatan zaka taɓa. Barka dai, na gudunmawar ka, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Abdulrashid Yahaya.
Ka ɗan rage sauta kwa talabijin ɗinka.
Kana magana da Abdulrashid Yahaya daga Shandam, wanda aka sani da Bahagu.
To, ina gudumawarka?
Okay.
To, Me gudumawarka a cikin shirin?
Ayyuka ya gida? To, gudunmawa na cikin shirin, kasan sha'ani akwai manya akwai kanana.
Na'am.
Ko ba haka ba? To, duk abin da aka ce babba yana nan ja gaba, to wani wasu mu na kasa da mu na kasan nan wasu su ne suke ha'inta mu a rayuwa.
Na'am.
Ko ba haka ba? To, shawara ga shugabanni kawai a riƙe amana, Allah tabbatar ma da alkhairi, kuma duk wanda aka bashi amana ya yi tsakani da Allah.
Amin ya Allah.
Amma in ba haka ba, duk wani laifi sai ga ana daura ma manya, wasu kuma manya sun ɗauka sun ba ma daidai, su kuma daidai sun hau sun danne. Su kuma malaman makaranta sai an biya albashi a zo ana zama a ofis ana sake cin hanci.
Subhana.
Sai gaskiya mu taya kanmu junanmu da addu'a, Allah ya wuce mana gaba kuma Allah sa mu gane daidai.
To, muna godiya.
Na gode sosai.
To a dakta, ka dai ji kira-kirayen da aka yi, menene tsokacin ka dangane da kira-kirayen ka haɗa soja guda?
Eh, gaskiya ne. Wato gaskiya wannan ƙarin kuɗin da ainihin jami'o'i suke so su yi a kan sun ji gwamnati ta ce za ta baiwa ɗalibai bashi, wato kamar a baka ₦100 ne da hannun dama, sai a juya sai a karɓe ₦100, amma aza 20 a sama, a ce sai ana bin ka bashin 20 ma a karɓi. Abinda gwamnati ta baiwa ainihin ɗalibai a bashi, jami'o'i sun karɓi, sun bar su ma a cikin bashi. Kaga ya yi balancing kenan, ya ma koma negative kenan misali. So wannan ƙarin kuɗin da jami'o'i suka yi gaskiya zai kawo illa, wato babbar illa ga ilimi a Najeriya. Kuma gaskiya kamar yadda wani daga cikin ainihin wanda suka kira ya ce, gaskiya wannan kusan shine ma ƙarshen ilimin wani, kuma wanda ma yake da niyyar tafiya kawai zai haƙura. Sannan kuma gwamnati, kaga wayannan zababbun shugabanni ne, su ne suka jefa suka hau drone suka ce za mu ba ku ilimi ingantacce. Sannan an waye gari ilimin nan ya taɓarɓare a hannunsu. Saboda haka ya kamata gaskiya, ina da ƙara nanatawa, gwamnati ta sa layi, a sa doka, babu wata jami'a da take da hurumin da za ta ƙara kuɗin ainihin a tushen kuɗin makaranta da za ta caji wani ɗan makaranta kuɗin makaranta. An sa doka. Idan ma kina da wani ƙorafi ne ko wani aiki da kike so ki ke jami'a, sai ki rubuto ki aika wa Ministry of Education ko TETFund kamar yadda aka saba. Ba ma da isassun azuzuwa. Muna son za mu yi sabon faculty na engineering, ba ma da laboratories. Saboda haka ga wannan ga proposal ɗinmu, sai aika wa TETFund kamar yadda aka saba, sai ta bayar. Ka gani harkan kuma magana albashi kuma, wannan tsakaninta ne da gwamnati, ƙarin albashi. Kuma kotu ta riga ta yanke cewa a idan baka yi aiki ba, no work no pay. Kotun ɗaukar ƙara, kotun industrial court ta ce e, wanda ya je yajin aiki baya da albashi. Saboda haka kaga wannan daban ne. Amma a ce duk wannan hushin da abun na ɗaukowa azawa talaka, a azawa ɗan makaranta, to kaga gaskiya ba a yi adalci ba.
Na to wannan haka yake. Dakta, muna godiya sosai da wannan gudunmawa taka da ka ba mu, tare da fatan za ka koma gida lafiya. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Alabashi don mun samu wani lokacin kuma sai mu ƙara gayyato ka a wani karon. To Fatima, gare
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin.
A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, tare da fatan za mu tara da ku a gobe idan Allah ya kai mu domin ganin sabon shirin. Da haka nake mana fatan mu tara da ku wato gobe idan Allah ya kai mu. Bakon namu dai Dr. Abubakar Alkali, wanda yake malamin jami'a ne mai fashin baki da shari'a kan al'amuran yau da kullum. Tare da fatan za mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.